علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa a wannan yammaci na ranar Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijira 1435, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 7, miladiya 2014. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Hijri, a inda insha Allahu ta'ala za mu tashi akan aya ta 49. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Nabbi ibadi, ka baiwa bayina labari, ka faɗa musu, anni anal ghafurur rahim, cewa haƙiƙa ni mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Wa anna azabi, kuma azabata, huwa al'azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi mai zafi. A waɗannan ayoyi guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki yana umarta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya faɗa wa bayinsa cewa ya sifatu da rahma, kamar yadda kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake yin azaba ga duk wanda ya saba masa. Allah ya ce ka gaya wa bayina anni anal ghafuru, haƙiƙa ni, ya kawo taukidi ƙarfafawa, anni, haƙiƙa ni, anal ghafuru, sana kawo zamir na alfasl, anal ghafuru, ni ne mai yawan gafara, arrahim, mai yawan jin kai. Kamar yadda ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da waninsa suka fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, ya rubuta wani littafi, wa huwa indahu fawqa al'arshi, yana wajen Allah Maɗaukakin Sarki a saman al'arshi. A cikin wannan littafi Ubangiji yana cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmata ta riga fushina, ko kuma ghalabat ghadabi, ta rinjayi fushina. Da haka rahmar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki rahma ce mai faɗi mai yalwa, kamar yadda aya Alkur'ani ta gwada ta nuna. Sannan ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi cikin Al'adabul Mufrad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci rahma guda 100, jin kai da tausayi guda 100, sai Allah ya sako ƙwaya ɗaya a bayan duniya. Da wannan ƙwayan ɗayan ne mutane suke jin kan junansu, uwa ta yi jin kan ɗanta, uba ya tausaya wa ɗanshi, ɗa ya tausaya wa uba, ya ta tausaya wa uwa. Sannan da wannan guda ɗayan ne dabbobi ma suke jin kan junansu. Kaga akuya ko tinkiya ko ma wace irin dabba tana tausaya wa ɗan ɗanta da ta haifa, duk da wannan rahmar guda ɗaya. Da ita ne za ga abu, ma'ana zuciyarka ta karye kai kuka da wannan rahma guda ɗaya. Amma guda 99 Allah Maɗaukakin Sarki ya batta a wajen shi. Da haka a wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cewa anal ghafurur rahim, ni ne mai yawan gafara mai yawan jin kai. Kwaɗaitarwa ne da kira gare mu da mu koma zuwa ga Allah, mu nemi gafara Allah, mu nemi jin kan Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kuma wa anna azabi, azabata, Huwal azabul alim, ita ce azaba mai raɗaɗi, kamar ma babu wata azaba mai raɗaɗi koma bayan azabar Allah maɗaukakin sarki. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim da Tirmizi da Ibn Hibbana da Imamu Ahmad suka fitar daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allah min al-uquba, da mumini ya san abin da Allah ya taskake na uquba, na azaba, ma tami'a bi jannatihi ahadun, da ma ba wanda zai ƙara tunanin zai shiga aljanna, saboda ma'ana yawan azaba da yawan uquba da abin da Allah ya taskake a wajen shi. Walau ya'lamul kafir, ma'ana mumini da ya san wannan da yana ganin ma kama aljanna ta yi mai nisa. Walau ya'lamul kafir, da kuma kafiri ya san ma inda Allah minar rahma, abin da Allah yake da shi na rahma, ma qanita min rahmatihi ahadun, da ba wanda zai ƙare ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Amma da yake duka ba mu sani ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu. To wannan yasa za ga mutum musulmi yana ganin cewa kamar aljanna ma tashi ce, yana manta da hukubar, in ba wanda Allah ya mai gaman katar ba sai manta ma da hukuba. Sannan kafiri shi kuma idan ma'ana kafircin ya kai kafirci, shi ma sai ya manta da rahmar Ubangiji. Ko kuma ga mutum yana laifi amma yana ganin kamar Allah ba zai gafarta masa ba, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana gafartawa ga duk wanda ya nemi tuba ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ana son mumini ya sanya waɗannan abubuwa guda biyu a cikin zuciyar shi, cewa Allah Maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana azaba ga duk wanda ya saba masa ya bijire tafarkin da ya aiko manzanni da shi. Sai Allah ya ce wa nabbi'uhum.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Na'am, daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiga ba mu labarin abin da yake gwada rahmar Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Shine zai ba mu kissar Annabi Ibrahim, kuma a gaba Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana irin yadda yake azaba ga waɗanda suka saba masa. Allah ya ce wa nabbi'uhum, ka gaya musu, ka ba su labari an dhaifi Ibrahim, dangane da baƙin Ibrahim, iz dakhalu alaihi, yayin da suka shiga wajen shi, wa qalu salama, suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku. Qala, sai ce inna minkum wajilun. Sai Annabi Ibrahim ya ce mu fa muna jin tsoron ku, tsoron ku muke ji. Qalu, suka ce la taujal, kada ka ji tsoro. Inna nubashshiruka bi ghulamin alim, hakika mu muna maka bishara da wani yaro, da wani ɗa da zaka samu, alim, masani. Qala, ya ce abashartumuni ala an masani al-kibaru, yanzu kuna mun bishara akan girma ya same ni, gashi na zama babba na yi shekaru. Fa bima tubashirun, to wai da ma me kuke yin bishara din, wace irin bishara ce kuke min? Kamar yana nufin su maimaita abin da suka yi na bishara. Qalu, suka ce basharnaka bil haqqi, mun maka bishara da abin da yake gaskiya tabbatacce. Fala takun min alqanitin, kada ka zama cikin masu ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Qala, sai ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih, waye zai ɗebe ƙauna daga rahmar ubangijinsa illa dhalluna, sai batattu waɗanda suka ɓace. Waɗannan ayoyi suna magana dangane da mala'iku da suka zo wa Annabi Ibrahim baƙuntaka. Ana Allah ce wa nabbi'uhum, ka ba su labari an dhaifi Ibrahim, dangane da baƙin Annabi Ibrahim. A wani gurin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana waɗannan baƙi, su waye waɗannan baƙi? Allah yake cewa wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama qala salam Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya gaya mana waɗannan baƙi manzanni ne daga wajen Allah. Ma'ana ‘yan aike ne Allah ya aiko su, mala'iku ne. Kun ga a nan ce aka yi zaifi Ibrahim kurum, ba a faɗi cewa su waye ba. Amma a waccan aya sai Ubangiji ya gaya mana cewa wa laqad ja'at rusuluna, manzanninmu ‘yan aikenmu sun zo wa Annabi Ibrahim bil bushra, da bushara. Kenan sai nuna waɗannan baƙi mala'iku ne. Da suka zo ƙalu salama, sai suka yi sallama. Anan Allah ya ce iz dakhalu alaihi faqalu salama. Da suka shigo sai suka yi mai sallama. Anan ba a bayyana cewa ya mayar da sallama ba ko bai mayar ba, amma mun koma ta ayar za mu ga ya mayar da sallama. Lokacin da suka shigo suka yi mai sallama, iz dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun, sai ya mayar musu da sallama din. Da haka Annabi Ibrahim ya mayar musu da sallama, kamar yadda muka yi bayani a bara cewa sallama Annabi Ibrahim ma, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, ta fi tasu cika. Da haka sun mai sallama, yi musu sallama cikakkiya wadda ta fi tasu, kamar yadda muka yi bayani. Qala, sai ce inna minkum wajilun, mu muna jin tsoron ku. Anan an yanke kissar. A wani gurin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana bayan sun zo Annabi Ibrahim ya mai musu da sallama, sai Allah ce fama labisa an ja'a bi ijlin haniz a cikin suratu Hud. Bai wata wata ba, suna zuwa suke sallama, Annabi Ibrahim bai ɓata lokaci ba, fama labisa, bai yi jira ba, bai ɓata lokaci ba, an ja'a bi ijlin haniz, ya zo da ɗan maraƙi gasashe. A wani gurin Allah ya sibata shi da samin, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, ya zo da ɗan maraƙi ƙosashe lafiyayye, aka yanka aka gyara aka kawo musu. Lokacin da aka musu wannan sai ya ga ba sa ci, hannunsu ba su miƙa hannu sun ci ba. To daga nan ne ya ji tsoro. Wa aujasa minhum khifa, Allah ya ce sai ya ji tsoro da gare su. Qalu la takhaf, suka ce kada ka ji tsoro, cikin suratu Hud. Anan kuma sai ya ce inna minkum wajilun, mu hakika muna jin tsoro domin ka yi bako, ka tarbe shi hannu biyu, ka kame ruwa bai sha ba, ka kame abinci bai ci ba, sai ka ce to wannan bakon da me ya zo kenan? Alamar dai bako ya zo da alkhairi shine ya karɓi maraba da aka yi masa. To ga waɗannan an musu maraba, an ma je an kawo ɗan maraƙi yankake lafiyayye, an kawo an ajiye, amma ko kallon shi bisi ba. Dole ya ji tsoro ya tunanin to waɗannan menene suka zo da shi? Da haka Allah ce fa'aujasa minhum khifa, sai ya ji tsoron su. Ana ya ce qala inna minkum wajilun, mu haƙiƙa muna jin tsoron ku. Saboda me? Saboda ba su kula wannan abinci da ya kawo ba. Qalu, sai suka ce la taujal, kada ka ji tsoro, inna nubashshiruka bi ghulamin alim, muna maka bishara da yaro alim masani. A nan waɗannan ayar za mu ga waɗannan baƙi masu girma, waɗanda mala'iku ne daga cikin mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki, sun wa Annabi Ibrahim bishara da yaro wanda suka sibata shi da alim, kamar yadda ya zo cikin suratul Zariyat, qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin alim. Nan ma aka kira yaron da alim, masani wanda yake da ilimi. Wannan yaro da aka yi wa Annabi Ibrahim bishara, mun sa Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya nawa? Guda biyu. Yana da Annabi Ishaq, yana da Annabi Ismail. Dukan ‘ya'yan shi guda biyun annabawa ne. To a nan wanne ne aka yi mai bishara? Idan muka koma ayoyin Alkur'ani za mu ga wanda aka yi mai bishara shine Ishaq. A nan an mai bishara da zai samu ɗa mai suna Ishaq, domin yadda ya zo a cikin suratul Zariyat lokacin da suka ce la takhaf wa basharuhu bi ghulamin alim fa aqbalat imra'atuhu, mata Annabi Ibrahim sai ta taho da ta ji wannan bishara din, fi sarratin, tana cikin ma'ana kamar kakaci, kamar tana ma'ana dariya ko tana ma'ana ɗaga sautinta. Fasakkat wajaha, ta daki fuskarta, wa qalat ajuzun aqim, ta ce tsohuwa kuma bakararriya wadda ba ta haihuwa, yanzu ita ce za ta haihu, ita ce za ta samu ɗa. Tana mamaki, kamar yadda a cikin suratu Hud ta yi mamaki ko a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha, yanzu zan haihu alhali ina tsohuwa, wa haza ba'ali shaykha, ga mijina ma ya riga ya tsufa, domin al'ada bata gudana mutum iya kai irin wannan shekaru ya haihu ba. Da haka da ta yi wannan sai suka ce qalu kazaliki qala rabbuki, suka ce haka ubangijinki ya faɗa, wannan abu ne daga wajen Allah. Innahu huwal hakimu, Allah madaukakin sarki shine mai hikima, da haka a bisa hikima ya kaddara wannan abu. A can cikin suratu Hud suka ce atajabina min amrillah, kina mamaki akan lamarin Ubangiji, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, amincin Allah da rahmar Ubangiji ta tabbata a gare ku ya ku ahlal bait, ma'abuta wannan gida. To a nan an mata bishara, shi ma dai har yanzu ba a bayyana mana waye aka yi bisharar ba. Idan muka koma cikin a suratu Hud, ya ce wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, matan Annabi Ibrahim tana tsaye sai ta dariya. Fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Kun ga a nan an ayyana waye aka yi mata bishara. Sai muka yi mata bishara bi Ishaqa, aka ma zo da sunan shi tun gabanin a same shi. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan shi kuma za a sami Yaqub. Kenan Annabi Ibrahim za ku haihu, dan kuma zai haihu, kuma za ku gaji kanku. Duk daga shekarun za ku haihu, yaron zai girma ya aure, shi ma ya samu ɗa ya haifi Yaqub. Shine a nan aya sai ta bayyana mana, qalat ya wailata alid wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Amma idan muka koma cikin ma'ana suratu Safat, za mu ga a nan ne aka yi wa Annabi Ibrahim bushara da Ismail. Allah ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin, zan tafi zuwa ga Ubangiji na zai shiryar da ni, rabbi habli min salihin. Allah ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim. Sai aka sibata Annabi Ismail a cikin wannan aya da halim. Halim shine mai haƙuri, mai sanyin hali, wanda idan ka kalla shine aka ce yanka. Wannan yaron da aka yi bishara aka ce bi gulamin halim, ɗa mai sanyin hali, shine Allah ya ce yanka. Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Lokacin da yaron ya kai girma ya kawo ƙarfi zai iya aiki, sai Annabi Ibrahim yake ce mai na yi mafarki ina yanka ka, fanzur ma za tara, to me kake gani? Ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba aikata abin da aka umarce ka. Kun ga halim din ai ya fito. Allah ya sabata shi da halim, mai sanyin hari, mai haƙuri, sai kuma gashi abin ya bayyana. To haka a nan ana magana Annabi Ishaqa ne, can kuma ana magana Annabi ma'ana Isma'il ne. To Annabi Isma'il shine aka ce yanka, wanda ya zo yanka shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fanshe shi da ma'ana rago ko abin yanka mai girma kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Da haka a nan suka yi mai bishara bi gulamin alim. Qala, to wannan bishara ta sa Annabi Ibrahim haka ya ji irin wani abu haka tare da shi, sai ce a bashartumuni ala an massani kibar, yanzu kuna mun bishara bayan girma ya same ni, gani na zama babba, kamar yadda matar shi ta faɗa cikin suratu Hud ko ta ce wa haza ba'ali shaykha, ga mijina ya zama tsoho. Shi ma a nan ya ce bayan na riga na zama babba, fa bima tubashirun, to wai da ma me kuke bishara? Malamai na cewa wannan tambayar da yi tambaya ce ta mamaki, ma'ana yana mamaki a wannan yanayi yanzu ne zan haihu, dan haka sai yake ta mamaki. Kuma abin mamakin ma da Annabi Ismail da Annabi Isaka duka Annabi Ibrahim ya haife su ne bayan ya girma, bayan ya yi shekaru. Domin ai yana cewa alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Yace na gode wa Allah wanda ya bani alal kibar bayan na girma, ya bani Isma'ila wa Ishaqa. To da haka a nan sai yake mamaki irin shigen abin da yayi a lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ai kaga ba wai dan bai yarda da Allah yana raya matattu ba ne, saboda dai kamar irin mutum ne kai mai bishara abin da baya zato, sai ma ya dan firgice, ya dan ya ma shiga mamaki. Sai wannan ya ɗauke shi ke ca da ma me kuke bishara, kamar yana ca ku sake maimaita min, wai me kuke faɗa? Qalu basharnaka bil haqqi, suka ce mun maka bishara da gaskiya, muna maka bishara da abin da yake na gaskiya. Sai suka ce fala takun minal qanitin, kada ka zama cikin masu ɗebe rahma ta Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ka karɓi abin da Ubangiji ya maka bishara. A nan suka ce fala takun minal qanitina, kada kasance cikin masu ɗebe ƙauna. Kenan akwai masu ɗebe ƙaunar daban. To ana ga Annabi Ibrahim kada ya zama cikinsu, ma'ana yanzu baya cikinsu, amma kada ya zama cikinsu. Sai Annabi Ibrahim yake cewa, sai yake cewa wa qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih, waye zai ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji? Ma'ana babu wanda zai ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji illa dhalluna, sai batattu.
Batattu su ne za su ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Haka Annabi Yaqub jikan shi ya ga ‘ya'yan shi a cikin suratu Yusuf, ya bani yazhabu fatahassasu min Yusufa wala wa akhihi wala tai'asu min rauhillah. Yace ya ‘ya'yana, ku tafi ku ta neman Yusuf da ɗan uwansa, ku bibiyi labarinsu, wala tai'asu min rauhillah, kada ku ɗebe hasu, kada ku ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Ba wanda suke ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji sai mutanen da suke kafirai, sai batattu. Amma shi musulmi koyaushe yana sa rai zai samu rahma ta Ubangiji. Da haka Annabi Ibrahim ya gwada musu cewa bai ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji ba. Da haka yanzu an mai bushara, hankalinsa ya kwanta, ya gane waɗannan da suka zo mala'iku ne. Don haka sai ya ce qala fama khatbukum.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Na'am, yayin da ya gane mala'iku ne, ya samu nutsuwa, tsoron ya tafi. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Sai ce to da me kuka zo? Ma'ana ina za ku je, wani sha'ani ne babba tare da ku? Al khatbu shine abu mai girma. Wani sha'ani ne babba kuma tare da ku ayyuhal mursalun? Kun ga a nan ya ce ayyuhal mursaluna, ya ku waɗanda aka aiko, domin ya gane cewa aiko su Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi. Qalu, suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, an aika mu zuwa wasu mutane masu laifi. Ku duba a nan yadda suka sifata mutanen Annabi Lut, qaumin mujrimina. Kenan duk mai yin luwaɗi mujrimi ne. Duk wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut, wannan mujrim ne a yaren shari'a. Inna ursilna ila qaumin mujrimin, suka ce illa ala Lut, sai dai Lut da mabiyansa da iyalan shi. Ala Lut a nan shi ma zai shiga. In an ce alu fulanin a larabci, to shi fulanin din shine farko a cikin alu din. Idan aka ce alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, to manzo Allah yana cikin alu Muhammad, shine farkon wanda zai shiga. Shi yasa da Allah yake magana dangane da Fir'auna, ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Anan ba ana nufin mabiyan ba kadai, har da shi. Anan illa ala Lut, sai dai iyalan Lut. Alu a nan hadda mabiyan shi duk sun zama alihi. Da haka suna nufin mabiyan shi da duk wanda suke tare da shi. Suka ce waɗannan inna lamunajjuhum ajma'in, za mu tseratar da su gaba ɗaya, illa imra'atahu, amma banda matar shi. Banda matar shi ita ba za mu, ma'ana ba za ta tsira ba, za ta halaka. Amma duka iyalan za mu tseratar da su. A cikin suratul Zariyat ya zo qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sai suka ce linursila alaihim hijaratan min tin, dan mu aika musu duwar watsu. Idan ka da ayoyin ne za su baka irin ukubar da aka yi mutanen Annabi Lut. Kun ga a nan an yi magana duwatsu min tin. A kuma cikin suratul Ankabut aka yi bayanin, aka kira su da sifa ta azzalimai. Walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu halakar da mutanen wannan alƙarya, inna ahlaha kanu zalimina. Kun ga bayan an kira su mujrimina, yanzu ana an kira su zalimina. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inna fiha Luta, a cikin ta ba akwai Lut. Ma'ana yanzu ya samu nutsuwa, har ma yana magana da mala'ikun yana so ya ja da su, akwai Lut. Qalu nahnu a'lam biman fiha, kace ai mun fi ka sanin wanda yake ciki. In muka koma cikin har wayo suratul Ankabut, ko kuma muka koma cikin wata sura, za mu ga dai har wa yau an kirawo su da abin da suke yi fasikanci, su mutanen Annabi Lut. Allah ya ce wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin inna munzilu ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan min as-sama'i. Za mu saukan musu da azaba daga sama bima kanu yafsukuna, Saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Abin da nake so ku lura, luwaɗi ijrami ne, luwaɗi ɓanna ne, israfi ne, luwaɗi zalunci ne, sannan kuma fasikanci ne. Duk Allah ya sibata mutanen da suke luwaɗi da waɗannan sifofi ɗin. To a nan sun faɗi inda za su je, kuma sun faɗi abin da zai faru, amma sun keɓe matar Annabi Lut saboda ba ta cikin mabiyan shi, ta zama tana tare da waɗancan mutane da suke yin laifi. Allah ya ce ƙaddarna, mun ƙaddara, innaha laminal ghabirina, tana cikin wanda za su halaka, tana cikin waɗanda za su yi saura, waɗanda ba za a tseratar da su ba. Alghabirina, wasu ka ce albaqina, ai albaqina fil azab, wanda za su tabbata cikin azaba. Alghabir suka ce shine albaqi, wanda zai yi saura, mana yayin da wani abu zai faru shi zai zama yayi saura, ba a haɗa da shi ba. Da haka a nan matar shi tana cikin waɗanda uquba za ta haɗa da su, domin ba ta yi imani da abin da Annabi Lut ya zo da shi ba, tana tare da waɗancan mutane. Shi yasa Allah ya maɗaukakin sarki ke cewa fa akhrajna man kana fiha min almu'minina fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimina. Da haka sai zamana da ita wannan azaba za ta haɗa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai:
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Na'am, yanzu mala'iku sun fita daga gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, sun nufi inda Lut yake, inda yi hijira ya koma can. Allah ya ce, falamma ja'a ala lutin mursalun, yayin da ‘yan aiki suka zo wa Lut da mabiyan shi, ma'ana suka je garin da suke. Ƙala ya ce, innakum qaumun munkarun, ku ba mutane ne waɗanda suke baƙi, ba mu san ku ba. Munkaruna ma'ana mutanen da baka sani ba, baka gane su ba. A wani gurin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa lokacin da waɗannan ‘yan aiki suka zo gurin Annabi Lut ya samu damuwa, domin sun zo a siba ta matasa kyawawa, ga kuma abin da aka jarrabi mutanen shi da shi. Da haka da ya gansu kuma sai hankalinsa ya tashi. Allah ya ce walamma ja'at rusuluna lutan si abihim, sai ma'ana ya samu damuwa, wa zaqa bihim zar'a, ya shiga kunci, wa qala hadha yawmun asib, ya ce yau fa rana ce mai wahala, domin kowa baya so a ci mutuncin bakon shi. Musamman Larabawa suna da abin da suke kira aljiwar. Idan har mutum ya zo gurinka bakunta, to in wani abu ya same shi, kamar kai aka wulaƙanta da kabilar ka gaba ɗaya. To da haka ana Annabi Lut ya samu damuwa, ya ce haza yawmun asib, rana ce wannan mai tsanani, mai wahala, saboda tunanin ga shi baki, kuma waɗannan mutane dama can suna gaya masa ma ya daina saukan baki, kamar yadda suka faɗa a nan, suna cewa ya daina saukan baki. To kuma yanzu gashi yayi baki, ya zai kenan? Za a zo a ci musu mutunci. Da haka dole hankalinsa ya tashi a nan. Qalu, suka ce bal ji'naka, suka ce a'a, mu fa mun zo maka bima kanu fihi yamtarun, da abin da suke yin shakka. Sai suka gaya mai su suwaye, su mala'iku ne, dan haka kada ya damu, sun zo da abin da waɗannan mutane suke yin shakka, domin mutanen suna yin shakka cewa ba wata azaba da za ta same su. Waja'a ahlul Madinati yastabshirun, da ma suka ji labarin an yi baki suka zo suna ta murna, suna farin ciki, sun samu abin da suke so. Sai ce inna ha'ula'i dhaifi, waɗannan baƙi na ne, fala tafdahun, kada ku kunyata ni. A wani gurin Allah ce wa laqad rawaduhu an dhaifihi, sun neme shi dangane da baƙin shi.
Ma'ana ya ba su bakin su yi alfasha da su. Allah ya ce fatamasna a'yunahum, sai muka makantar da su, ya zama ba sa ganin su. A cikin suratu Hud, waja'a qaumuhu yuhra'una ilaihi, da gaggawa ma suka to da sauri. Wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at, kaga yadda aka sifata luwadi a nan kuma. Wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at, a wani guri a kira shi da alfasha, ata'tuna al-fahishata, kuna zuwa da alfasha, ma sabaqakum biha ahadun min al-alamin. Duk wanda yana maka munin wannan abu. Da haka a nan da suka zo suna murna, sai mala'iku suka gaya mai kwantar da hankali cewa waɗannan su ba mala'iku ne, ba abin da za su yi maka. Suka ce wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da abin da yake na gaskiya, wa inna lasadiquna, tabbas mu gaskiya muke, kada ka damu. Dan wancan tsoron ya ji ne gabanin ya gane mala'iku ne, amma da ya gane mala'iku sai gaya mai sun zo da gaskiya, sai ya samu nutsuwa. Sai suka ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ka tafi da iyalanka da a cikin wani yanki na dare. Idan dare yayi ka ɗebi iyalanka da mabiyanka ku tafi, sai dai wattabi adbarahum, ka bi su a baya, dan kada wani ya saura, ka ce ku je, shi kuma ya zama ya biyo baya. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan aka yi tafiya yana tsayawa daga baya, ce sahabbai su yi gaba, sai manzo Allah ya biyo baya, saboda ko za a samu wani mai rauni, ko wani dabba shi ta gaza, ko wani abu ya faɗi, ko wani abu ya faru. Kun ga a hadisi wata rana manzo Allah ai ya taho sai game da Jabir, ga raƙumin shi yana mai gaddama. Da manzo Allah ya gan shi, ce me ya faru? Ya ce ai raƙumin da yake nema ya tsaya ya gaddama. Manzo Allah ya karɓa abun bugu ya daki raƙumin, sai raƙumi ya ware. Har Jabir ya ce sai na nan ga riƙe shi kada ya tsere ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ma sai aka ce wattabi adbarahum, ka bi bayan su. Sai aka kawo musu sharadi, wala yaltafit minkum ahadun, kada wanda ya waiwaye. Wasu malamai sun fassara wannan aya a waiwaye da ka sani, domin ba zai yi kana tafiya cikin sauri ba kuma kana waiwaye, baya haɗuwa. In dai zaka dinga tafiya kana waiwaye, to tafiyar taka ba za ta yi sauri ba, ko gudu kake kuwa, wanda baya waiwaye sai ya cin maka, domin duk lokacin da zaka yi ka rage a tafiyar ƙarfi. Wasu ka ce wala yaltafit minkum ahadun, kada ma wani daga cikin ku ya koma ta kan waɗancan mutanen. Ma'ana sai zan ba waiwaye ake nufi, a gaba ɗaya ma kada wanda ya koma gurinsu, ko ya tunanin bari ya je ba da agaji ko ya ba da wani taimako. Wamdo haisu tu'marun, ku tafi inda aka umarce ku, ku je inda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku. Don haka sai Annabi Lut da dare da mutanen sai suka kama hanya suka wuce inda aka umarce su. Wasu sun ce sun tafi zuwa Sham, wasu sun ce sun tafi wani gari da ake kira Safad, wasu suka ce a'a sun tafi ne zuwa ga inda Annabi Ibrahim yake, Ardul Khalil, ko kuma wani guri da ake kira Khalil, ana cewa gurin Al-Yaqin. Ma'ana dai an yi saɓani kan cewa ina suka tafi, amma duka waɗannan abubuwa sun faru a area da yanzu za mu iya cewa area Urdun, ƙasar Urdun a yanzu. To nan nahiya akwai garuruwan, hatta wasu malaman tafsiri suna cewa Sadum sunan alƙarya kenan. To duk nan area wajejen ne abubuwan da suka faru a wannan wajeje din. Sai Allah ya ce wa qadaina ilaihi.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Na'am, Ubangiji ce wa qadaina ilaihi, muka yanke masa, ma'ana muka yi mai wahayi, ai auhaina ila Lut, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa, mun yi wahayi zuwa ga Lut, anna zalika al-amr, cewa wannan lamari, anna dabira haula, bayan waɗannan, maqtu'un musbihina, za a yanke shi da safe, ma'ana za a halakar da su da safe. Me yasa aka ce dabira haula?
Domin idan aka halakar da su kama an yanke bayan su kenan, babu kuma wani abin da za a samu daga bayan su. To za a halakar da su musbihina da safe, ma'ana in gari ya waye. A can cikin suratu Hud in ban manta ba, inna maw'idahum as-subh, ko cewa za a halakar da su da safe. Har Annabi Lut yake ganin yanzu sai an kai safiya. Mala'iku suka ce alaysa subhu bi qarib, ai safiyar kusa ce, ina safiya ina dare. Da haka a nan Allah madaukin sarki ya faɗi lokacin da azabar za ta afka musu. Waja ahlul Madinati yastabshirun. Anan uslubin Alqur'ani ya kuma baya kaɗan. Lokacin da waɗannan mala'iku suka zo gurin Lot, sai waɗannan mutanen Madina suka zo yastabshiruna, suna bishara, sun samu abokan da za su yi alfasha. Qala, sai ya ce musu inna ha'ula'i dhaifi, waɗannan baƙina ne, fala tafdahun, kada ku kunyata ni. Dan a lokacin ma bai san mala'iku ba ne. Dan in ka koma can cikin wata sura za ga yadda ya dinga tunani cikin suratu Hud, ina ma ina da ƙarfi, law anna li bikum quwwatan ko aw awi ila rukunin shadid, ina ma ina da ƙarfi da yau kun ga yadda zan kare baƙina, ko kuma ina da wani guri da zan koma in samu kariya, domin hijira ya dawo garin. Da haka bai da ƙarfin mabiya da zai iya yin wani abu. To sai ya samu damuwa, gashi yayi baki kuma ana so a ci mutuncin bakin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzun, kada ku kunyata ni, kada ku tozarta ni. Qalu, amma da ke suna da ɗagawa da tsaurin ido, sai suka ce awalam nan haka anil alamina, ba mu hana ka dangane da mutane ba, ma'ana ba mu hana ka yin baki ba, ai mun gaya maka kada ka ƙara ajiye wani a gidanka, mun ja kunnanka. Ma'ana yanzu suna maka shiri cewa shine ya saba doka, dan me zai kawo baki gidan shi, ba san mala'iku ba ne. Qalu, qala ya ce haula ibanati, ce ga ƴaƴana nan mata, in kuntum fa'ilina, in za ku yi wani abu ga ƴaƴana mata ku aura mana. Anan ya tallata musu ƴaƴa mata su aura, ba wai su yi alfasha da su ba. In kuntum fa'ilina, in dai har kuna da buƙatar biyan buƙata, to ga ƴaƴana nan mata. Wasu ka ce ba ƴaƴan shi kaɗai ba, har da ƴaƴan mabiyan shi, domin annabi kamar matsayin uba yake ga al'umma. Da Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, matekun manzon Allah iyayen mu'minai ne. Sai wasu malamai suka ce shi kuma manzon Allah uba ne ga mu'minai. Har ma a wani hadisi manzon Allah yake cewa ni matsayin uba nake gare ku. To da haka annabi uba ne ga al'ummarsa, kamar malami ne babba a cikin unguwa yakan zama uba ga mutanen unguwa din. To da haka a nan da ya ce haula ibanati yana nufin ga 'ya'ya mata nan nawa da na mabiyana, in kuntum fa'ilina, in har kuna son ku biya buƙata ta hanyar aure ku aure su mana, saboda dai a samu rangwame. To a lokacin bai gane mala'iku ba ne, amma mala'ikun sai suke gaya masa kakka damu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika, mu manzannin Ubangijinka ne, Allah ne ya aiko ba su isa su taɓa ka ba, da ka kwantar da hankalinka. Daga lokacin da ya gane mala'iku ne shikenan kuma sai aka gaya mai ga yadda zai yi ya tafi. Idan ya tafi cikin dare kada ya waiwayo, kada su waiwaye bi mutanen shi a baya su shuɗe su tafi can wata alƙarya, za a halakar da wannan alƙarya, wanda Ubangiji ya gaya mana irin azabar da ya musu. A na ɗaya dai an kifar da alƙaryar bayan an mata ruwan duwatsu, sannan aka ɗauko ta aka kifar da ita. Malamai na cewa sai da mala'iku suka ji kukan kaji da tsuntsaye na garin da aka yi sama da garin, sannan aka kifar da shi. Ubangiji ya halakar da su. Shi yasa za ka ga magabata sun tafi akan cewa uƙubar wanda ya luwaɗi a kashe shi, ba maganar rarrabawa, sawa'un yana da aure ko bai da aure a kashe shi, dan mummunan abu ne. To a wajen kashe waɗanda suka ce ya za a kashe shi, wasu suka kalli cewa ai mutanen Annabi Lut ma'ana kifar da su akai, shi ma a duba dutsen da ya fi kowanne tsawo, ginin da ya fi kowanne tsawo, a je a hau a jeho shi da kan ginin, a biyo shi da duwatsu ya mutu. Bal ma wanda daga cikin sahabbai Ali bin Abi Talib ko Abdullahi dan Abbas ya a ƙona su, a babbaka su da wuta, a kunna wuta da ransu a ƙone su saboda munin abin da suke yi. Amma dai za ka tarar sun tafi akan cewa uquban liwaɗi shine kisa. Akwai hadisi da wasu malamai sun hassana shi cewa man wajadtumuhu ya'mala amala qaumi lutin, wanda kuka same shi yana aiki irin aikin mutanen Annabi Lut, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, ku kashe mai yi da wanda ake yin da shi. Wannan ana magana idan mai yin da wanda ake yi duk gaba ɗaya suna yi ne bisa san ransu, dama sana'a suke kenan.
Irin wannan guba ce, sai a kashe su, a kawar da su daga cikin al'umma. Wanda abin takaici, wannan abin ya zama ruwan dare a cikin al'ummanmu, sai wanda Allah ya tsirar, sai wanda Allah ya wa rahma. In kana jin labarukan sai kai mamaki, abin ya shiga ya tafi yadda baka zato. To wannan kuma musiba ce babba, Ubangiji Allah ya kare mu. Da haka a nan sai Ubangiji ya halakar da waɗannan mutane bayan Allah ya sifata su da azzalimai, ya sifata su da fasikai, ya sifata su da masu yin alfasha, ya gaya mana cewa maɓannata ne, ma'ana babu wata siba mummuna sai da aka ɗora musu. Sannan kuma Ubangiji ya halakar da su. Sai Allah ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka, innahum haƙiƙa su lafi sakaratihim ya'mahun, suna cikin maye da magagi. Anan la'amruka, galibin malaman tafsiri suka ce a nan ana Allah yana rantsuwa da rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La'amruka ay qasami la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Kun san Allah yana da damar ya rantsi da duk abin da ya ga dama cikin halittarsa, amma kai baka da damar ka rantsi sai da Allah da sunayen Allah da sifofin Allah. To a nan suka ce Allah ya rantsi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innahum haqiqa su. Wasu malamai suka ce su a nan ana nufin mutanen Annabi Lut, lafi sakaratihim, suna cikin maye ne, ya amahuna, suna fagamniya, da haka suke ta waɗannan maganganu. Sun riga sun zama kamar waɗanda hankalinsu ya gushe saboda tsaba alfasha da ɓanna. Wasu suka ce lafi sakara innahum ana nufin su kafiran garin Makka, lafi sakaratihim ya amahun, suna cikin ma'ana mayansu, suna cikin hayaniya, suna cikin fagamniya, kamar wanda ya sha abu ya bugu yake faɗar abin da bai sani ba, su ma haka suke ciki. Ana akwai malamin da yake cewa wannan rantsuwar Allah Maɗaukakin sarki ya rantse ne da Annabi Lut, da rayuwar Annabi Lut, kamar yadda Ibn al-Arabi yake cewa mallazi yamna'u an yaqsima Allah subhanahu wa ta'ala bi hayati Lut, wai me zai hana Allah ya rantse da rayuwa Annabi Lut, wa yablughu bihi min at-tashribi ma sha, ya ɗaukaka Annabi Lut da daraja gwargwadon yadda ya so. Wa kullu ma yutihi Allah ta'ala li Lut, duk kuma abin da Allah zai bai wa Annabi Lut na daraja da falala, yu'ti dhifaihi min sharafin li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba da ninkin ba ninkin shiga manzon Allah. Da haka a nan ba laifi dan ka ce da Annabi Lut Allah ya rantsi, amma wannan bai hana daraja da fifiko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma gaskiya magana mafi rinjaye wadda malaman tafsiri suka fi ambato, a nan Allah yana rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa waɗannan mutane suna cikin ɗimuwa da faganniya. Sai dai wannan baya nuna halaccin kai kuma ka rantse da rayuwarka kamar yadda laraban jahiliya suke yi. Mu a musulunci ba za ka irin wannan ba, za ka ce la'amri ba, na rantse da rayuwata. Amma laraban jahiliya da suna yi kafin zuwan musulunci, la'amri wa ma amri alayya bi hayyinin, ya ce na rantse da rayuwata kuma rayuwata ba abu ne mai sauƙi a wajena. Laqad nataqat butulan alayya al-aqari'u, yana cewa a jama'a al-aqari wasu mutane ne, wata kabila ce ta Bani Qurai ibn Auf, sun je sun mai gulma, sun faɗi ƙarya akan shi a gurin An-Nu'man. Shine Nabiga yake cewa la'amri, na rantsi da rayuwata, wa ma amri alayya bi hayyinin, rayuwata ba abu ce mai sauƙi a gurina. Laqad nataqat butulan, wannan kabila ta faɗi ƙarya, alayya al-aqari, wannan kabila ƙarya suka yi mun. Kun ga a nan ya rantse da rayuwar shi. To amma ba abin da yake a musulunci mutum baya rantsuwa da rayuwar, sai dai rantsi da Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah ya ce inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Wanda duk zai rantse to ya rantse da Allah ko ya shiru. Sai Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayha.
فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Ubangiji ce fa akhadhatuhum as-sayha, sai ƙara ta kama su, ma'ana aka fara aiko da wata irin tsawa. Shi yasa aka ce mutanen Annabi Lut kada wanda ya waiwaya.
Aka aiko da wata tsawa mushriqina lokacin fitowar rana, shine safiya din. A lokacin ne wannan tsawar ta kama su. Ku duba tabirin Alqur'ani, fa akhazat humus sayha, akhazat kamar ta kama su kenan, ma'ana tsawar ta kama su. Tsawa ce wadda take mai girma babba. Sannan mushriqina, a farkon lokacin da rana za ta kullo. Faja'alna 'aliyaha safilaha, Ubangiji ce muka sanya saman ta yi koma ƙasanta, up and down kenan aka yi mata, sama ta koma ƙasa, kuma mala'ika aka sanya. Ka auna ko da yanzu mota za mutum zai hau, a ce motar nan ta koma sama ta koma ƙasa, ai kasan akwai bala'i da musiba. To bare a ɗauki alƙarya gaba ɗaya sai da mala'ika ya sama da ita, sannan kuma aka kifar da ita bayan tsawa da aka yi musu saboda girman abin da suke. Sannan Allah ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, muka yi musu ruwan duwatsu min sijil na wuta. Ubangiji ya yi musu ruwan duwatsu na wuta. Kun ga wannan bayan an riga an kifar da su aka biyo su da ruwan duwatsu. Shi yasa wasu malamai suka ce an kama ɗan liwat a jeho shi ta sama kuma a biyo shi da dutse, saboda girman irin abin da suka aikata na laifi. Sai Allah ya ce inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatin akwai ayoyi lil mutawassimina, ga masu tunani, ga masu hankali, ga masu lura. Su ne almutawassimin, waɗanda suke lura da abubuwan da suke kai komo, da abubuwan da suke zuwa su dawo, masu tunani. To akwai aya a cikin wannan, kuma ayoyin suna da yawa. Domin ko ba komai karanta wannan za a gane munin wannan abu da waɗannan mutane suka aikata. Abu ne wanda yake ba ƙarami ba, tunda Ubangiji ya musu irin wannan azaba ɗin. Ku duba yadda Allah ya buɗe labarin da cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. To ga kwatankwacin irin yadda Ubangiji yake yin kamu, ga irin kwatankwacin rahama ta Ubangiji. Annabi Ibrahim da matarsa duk da sun girma Allah ya ba su ‘ya'ya har ya ba su jika. To wannan misali ne na irin yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ke jin kai da kuma yadda in an saba masa yake yin kamu. Sai Allah ya ce mai
وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Allah ya ce wa innaha, ita wannan alƙarya da aka halakar, labi sabilin, tana kan wata hanya muqim, tabbatacciya, tana nan sananniya. Ma'ana kamar Allah yana faɗa wannan al'umma cewa waɗannan alƙarya da aka halakar wani guri ne sananne, suna ma wucewa ta gurin. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatan lil mu'minin, ayoyi ne ga mumini. Kullum in kana duba Alkur'ani zaka ana magana aya, sai ana magana masu hankali, sai ana maganar muminai, sai ana maganar waɗanda suke tintintini. Domin ba kowa yake gane ayoyin Ubangiji ba, ba kowa yake fahimta ba, sai wanda Allah ya datar. To da haka wannan alƙarya suna wucewa ta gurinta. Sai Allah yake cewa wa in kana ashabul aikati la zalimin. Mutanen ashabul aika su ne mutanen Annabi Shu'aib, sun kasance la zalimi na azzalimai ne. Su ma sun saba wa Allah madaukakin sarki, sun yi abin da ba daidai ba. Fantaqamna minhum, Ubangiji ce sai muka damƙe su. Wa innahuma, su alƙaryan mutanen Annabi Lut da alƙaryan mutanen Annabi Shu'aib, labi imamin mubin, suna wata hanya, wani tafarki, wata hanya wadda take mabayyaniya, kuna wucewa ku ga gurin. Shine abin da Allah yake faɗa. A nan Ubangiji bai gaya mana mai ashabul aika ba. Aika wasu malamai suka ce suna alƙarya ne, wasu malamai suka ce a aika ba suna alƙarya ba ne, sunan wani gari ne, ismul balda. Wasu suka ce a aika shine gurin da yake da bishiya, bishiyar da ta ci cakuɗe da juna, ta raɗe da juna, shine aika, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa. Ma'ana ash-shajarul multaf, gurin da yake da bishiya wadda ta raɗe da juna. Almim dai sunan guri ne na mutanen Annabi a Shu'aib. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin cikin suratul Shu'ara ko kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen aika sun ƙaryata manzanni. Iz qala lahum Shu'aibun ala tattaqun. Kun ga iz qala lahum Shu'aibun sai nuna ashe mutanen Annabi Shu'aibu ne. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Har inda Allah ce fakazzabuhu, suka ƙaryata shi.
Suka ce abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Fa akhadhahum azabu yawmiz zulla, yawmiz zulla. Sai azaba ta rana ta inuwa, mana sai da aka yi musu abu kamar inuwa ce, ashe azaba ce. Sai ta kama su. Innahu kana azaba yawmin azim. Allah ce azaba ce ta wani ne mai girma. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki bai zalunce su ba. Inuwa ce ta zo ta lulluɓe garin, yayi lublub kamar inuwa, sai kuma wuta ta kama sai ta ƙone su. Shine a irin abin da ma'ana ya same su. Mun san mutanen Annabi Shu'aib yana cikin abin da suke yi, suna tauye mizani, ba sa cika mizani. Su kuma jarrabar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu kenan. Idan mutum ya zo awo, ba za a mai awo mai kyau ba, komai sai an tauye mizani. Ku duba mun ga maganar luwat, kuma yana na a cikin al'ummar mu sai wanda Allah ya kare. To ga mutanen Annabi Shu'aib, ga abin da Allah ya musu, su kuma suna tauye ma'auni, shi ma kuma akwai shi a cikin al'umma, ya shiga komai. Ba wai magana awo abin da ake aunawa ba, hatta abin da yake, hatta fili da zaka siya sai an tauye ka, an rage can, an rage can, an rage can, an fitar da wani abu daban. Wanda manzo Allah yake cewa duk wanda yayi zalunci na ƙasa daidai da ɗani ɗaya, ga filinka ka ƙara ɗani ɗaya, to ranar alƙiyama za a tattago shi tun da ƙasan bakwai a ɗora mutum a kan shi. Ta nan za ka san abin babba ne. To haka nan komai sai ka tarar rage ma'auni ya shiga ciki, mutum ba zai yadda ya dace ba. Ubangiji Allah ya kare mu. Sai Ubangiji madaukakin sarki ce wa laqad kazzaba.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ubangiji ce wa laqad kazzaba ashabul hijr mursalin. Ma abota alhijr sun ƙaryata manzanni. Suwaye ma abota alhijr? Anan da Ubangiji Allah madaukakin sarki bayani su ne Samudawa. Allah ce sun ƙaryata manzanni, alhali wa aka aika musu? Samudawa aka aika musu Salihu. Amma Allah ce sun ƙaryata manzanni domin me? Duka da'awar manzanni iri ɗaya ce. Kowane manzo yana zuwa ne da tauhidi, a bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowane annabi da wannan zai zo. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ba wani manzo da muka aika sai mun mai wahayi, babu abin bautawa bisa cancanta sai ni. Wannan yasa duk wanda ya karyata manzo guda ɗaya ya karyata sauran manzannin ne, domin dukkan sun zo da tauhidi. Da haka in ka karyata wanda ya karyata Annabi Saleh ko Annabi Hud ko Annabi Lut ko Annabi Musa, to ya karyata da dukkan manzanni ne, domin duk sun zo da da'awa ne ta tauhidi. Da haka a nan Allah ya ce sun karyata manzanni. Sai Allah ya ce wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyin mu, fakanu anha mu'ridin, sai suka kawar da kai, suka bar ayoyin, suka ƙi imani, suka ƙi gamsuwa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce wa kanu yanhituna minal jibali, sun kasance suna ma'ana sassaƙawa, suna ƙerawa minal jibali daga duwatsu buyutan, suna yin gidaddaji aminina, suna cikin aminci. Dutse suke fasawa su gida, amma da suka ƙi suka saba wa Allah, duk da wannan ƙarfi nasu Allah ya halaka su. Fa akhadhatuhum sayha, sai tsawa ta kama su musbihina da sassafe. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, abin da suke tsururuta bai amfana musu komai ba, da gidajen da suka yi, da dukiyar da suka tara, da duk abin da suke da shi na ƙarfi bai musu magani ba. Uquba Allah ta hada da su. Wannan makan alhijir, wurin wannan alƙarya din wuri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo wucewa ta gurin, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai su gaggawa. Kuma manzon Allah ya rufe kanshi ya wuce gurin, ya ce kada ku wuce ta gurin mutanen da aka yi wa azaba face kuna masu kuka ko kuma kuna kukan zuci. Da haka manzo Allah ya wuce wannan gurin. A wata riwaya ma ya hana a ɗebi ruwan gurin ko a ci abincin gurin, duk abin da ma aka yi da ruwan gurin manzo Allah ya ce a zubar. Da haka guri ne da idan mutum ya zo wuce ake so ya wuce da gaggawa, kuma ya wuce yana mai kukan zuci ko yana mai kuka saboda tana irin Abinda waɗannan mutane suke da kuma irin abinda Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe su da shi. Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allahu ta'ala, za mu ƙara bayani akan waɗannan ayoyi. Abinda yake na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ya zama na kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Karanta tambaya ɗaya.
Malam, wannan mai tambaya yake cewa na ga wasu idan sun yi sallah, in za su tada kuma nafila, sai su canja waje. Shine aka ce wai duk inda mutum ya yi sallah, wannan ƙasar za ta ba da shaida a kansa. Shin haka ne, malam, ko kuwa?
Babu laifi idan mutum zai nafila dan ya canza waje, amma ba wai sharaɗi ba ne, ba dole ba ne. Amma in mutum zai nafila din ya canza, babu komai. Ana hakaitowa daga Abdullahi dan Umar, abin da nake iya tunawa, cewa idan yayi sallah in zai nafila yakan canza waje, amma ba wai sharaɗi ba ne. Magana kuma shaida, babu shakka ƙasa za ta ba da shaida akan abin da muka aikata a bayanta. Idza zulzilatil ardu zilzalaha ko wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha. Da haka za ta ba da shaida din. Wannan hakan ne zai iya faruwa, amma ba wai sharaɗi ba ne in za ka yi nafila sai ka canza waje. Amma in ka canza wajen, babu komai. Allah maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya gafarta mana abin da muka yi na kuskure, ya kuma nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.